Wani mutum da ake ce da shi Dr. Idris Bauchin nan, suna ce mar Dr. Jaki. Saboda adalci ban taɓa faɗa mar Dr. Jakin ba, amma abinda na gani jiya ni ma na ce Dr. Jaki. Dr. Jaki ne, wallahi Jaki ne, ko kuma a ce Dr. Alade ma, don jaki yana ɗaukar kaya ma. Abin da ya faɗa wa manzon Allah, malam, mutanen nan har kiyayya su ta kai an daina ganin mutuncin manzon Allah. Amma mun gode Allah, maganar iyakarsa ta kare. Yana so ya zagi wasu shehunai bayan Allah da ya lissafa, baya son taimakon Iyasi, baya son taimakon Tijjani, baya son taimakon Abdulkadir, baya son taimakon Ɗan Fodiyo ba, sai ce kai har annabi ma ba ma son taimakonsa, kamar yadda ya faɗa a bakinsa. Duk wannan babu laifi dan ka ce baka son taimakon wani malami, babu laifi, ba a ce dama dole ka nemi taimakonsa ba. To amma neman taimakon Annabi Muhammad dole ne. Amma wallahi da bakin sai ce wai har annabi ma baya son taimakon annabi. Haba jama'a, haka annabi ya zama abin wasa a tsakanin al'umma. Ka zagi waɗanda za ka zaga mun, sai mu ce bambancin ƙungiya ne ko bambancin fahimta, ba komai. Amma ai dukkaninmu da ƴan gabar, yamma, kudu, arewan, duka mun haɗu cikin Annabi Muhammad. To a bar mana manzon Allah ya huta ba. Ka zagi kowane malami in kun canja fahimta da shi, ai za a ce ka zagi malami ne dan uwanka, eh aje. Duk da cewa wato sababul muslim ko wa qitaluhu, kuma a wancan hadisin al muslimu man salima al muslimuna. To musulmi ma na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa ko cutarwa hannunsa.
Gaskiya.
To a bari a daidai, tunda zamani ne ya kawo abin da ake nufi da balinta ko ɗaukaka shi ne zagin wani ko. To amma annabi ne ya maka, ka buɗe baki ka faɗi wannan magana ta yi muni. Ina dangwalawa kuma abin da ya fara zuwa a wayar, kuma ni ma da karambani na ji, kuma abin yanzu ya zo ya dame. To mu gaya masa, duk wanda ya ce baya son taimakon Annabi Muhammad baya son rahamar Allah. Hakikani manzo Allah shine rahamar Allah. Na farko dai manzo Allah, Allah ya ce da shi ma arsal wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ƙwarai.
Ko an aiko manzo Allah ba dan ko ba sai dan ya zama rahama ga talikai baki ɗaya.
Ƙwarai.
Duk wanda ya zama rahama ga talikai kuma dunawiyyan wa ukhrawiyyan, in ba ka son taimakon sa to ba ka son rahamar Allah. Kuma Allah ba zai bar ba tunda shi ce baya so, sai dai in ya dawo ya tuba kafin ya mutu a duniyance kenan. Sannan na biyu, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Sayyidina Anas dan Malik, ce manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu, idan aka binne shi a kabarinsa, idan ƴan uwansa suka jiyo baya suka bar shi har yana jin takun takalmansu, ya ce Allah zai aiko mala'iku guda biyu su tashi su zaunar da shi. Sai idan suka bar da shi za a zo masa da Annabi Muhammad. Hadisi ne ingantacce daga Sayyidina Anas dan Malik daga manzon Allah, sai za a zo masa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mala'iku su tambaye shi su nuna masa manzon Allah, ce ma baluka bi hadha rajul, me alaka ka da wannan mutum, me ka sani dangane da wannan mutum? In annabi yana da taimako, annabi yana da taimako kawai, ba zan ce ba in ba, manzon Allah yana da taimako, a nan kowa zai ga taimakon manzon Allah. In ka ce ba ka so, to Allah ya ce baya son taimakon annabinka, ko mun tabbatar zai zo wannan ranar. Allah sa ya tuba kafin ya mutu.
Amin.
Ba za mu ce kar annabin ya taimake shi a wannan ranar ba, muna fatan ya tuba kawai kafin ya mutu, ya janye wannan magana din. Idan ya amsa, ya ji manzon Allah ya ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, sai mala'iku sai wato sai a buɗe mar idan sa, a nuna mar gidan wuta, a ce da ga masaukinka a can kafin ka ba da amsa, amma amsar da ka bayar albarkacin wannan bawan, yanzu kuma ga mashimfiɗinka na aljanna. Sai a buɗa mar kabarinsa zira'i 70, a jora masa gidan aljanna, an ce da shi ni'ima sama da taimakon Annabi Muhammad. Yanzu misali, ka zo checkpoint da kaya wanda a ciki babu garanti na laifi ne ko ba na laifi ba, an zo an tare ka, ana ƙoƙarin sauke kayanka a baje su, a tuhume ka a checkpoint. Kawai sai ga wanda shi ne shugaban sojojin da suke aiki a gate ɗin